Kallonmu, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu na Gangar Siyasa, shirin da ke hira da masu ruwa da tsaki a harkokin siyasa. Yau muna farin cikin gabatar muku da tsohon SA na farko a mai kula da makabarta a gwamnatin mai girma gwamnan jihar Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda ya yi ritaya, wato Alhaji Nagoda. Da kana jam'iyyar APC, daga baya sai aka koma jam'iyyar PDP. So yanzu a ina aiki?
Ana jam'iyyar PDP har yanzu.
Na to jam'iyyar ku ta PDP tana fama da matsaltsalu, musamman ma gashi kwana kaɗan za a fara yaƙin neman zaɓe. Shin ya ake ciki da wannan matsaloli da ita jam'iyyar ku ta PDP take fama da shi?
Da amincin Allah ya tabbata da shugaban mu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Allah muna gode maka. Ita daman jam'iyyar PDP mushen giza ce ai. Ta mutu tana ba wa yara tsoro. Duk da dai ina cikinta kuma ina riƙe da babban mukami. Ni nake magana da yawun jam'iyyar a ƙaramar hukumar birni. Amma jam'iyyar bata ɗauko hanyar cin zaɓe ba. Bata ɗauko hanyar ma ko kusa ko alama. Amma da irin abubuwan da jam'iyyar APC ta yi, ita jam'iyyar PDP da muka rinka bata shawara, musamman shi shugabanta na ƙasa Iyorchia Ayu, ba abin da bamu gaya masa ba. Da mu da shugabanninmu wanda muke nan jihar Kano, musamman Shehu Wada Sagagi, shugaban jam'iyyar PDP na jihar Kano, zaɓaɓɓe wanda aka zaɓa. Idan har uwar jam'iyya ta ƙasa za ta naɗa wani kwamiti, kwamitin 'yan anshin shata da za ta ce za ta kawo shi Kano ya shugabanci, mu da aka zaɓe mu wadda doka ce ta kamu sai mun shekara 4, ko mutum yana so ko baya so, wallahi haka zai haƙura. In har Iyorchia Ayu ya isa ya sauke mu, to shi ma da ake bashi shawara ya kamata ya sauka. Mu zaɓen mu akai, kuma mu muka zaɓe shi. Me dalilinsa ko me hujjarsa za a shafa mana baƙin jini a ce lallai lallai sai mun sauka daga mukamanmu? Ba shawarar da ban bashi ba ni da kankin kaina, kada ya kuskura Rabiu Kwankwaso ya fita daga jam'iyyar nan ta PDP, kada ya kuskura Peter Obi ya fita, kada ya kuskura Bello Muhammadu Matawalle ya fita. To ya tsaya ya yi sakaci, bai ma san aikin ba, bai iya shugabanci ba, bai san girman da Allah ya ɗora man na matsayinsa na shugaba wanda dukkan Najeriya a ɓangaren shugabancin jam'iyyar PDP a hannunsa yake, amma bai iya shugabancin ba, bai fahimci ma ya ake gudanar da shugabanci ba. Shine muke nuna masa ita jam'iyyar PDP ta gama tafka mummuna asara, kuma ina tabbatar da jam'iyyar PDP faɗuwa za a yi. Shine maganar gaskiya. Mu muna faɗan gaskiya ko a gaban waye ko a gurin waye. Baka da abin da za ka yi mana, baka da abin da za ka bamu, dole mu gaya maka gaskiya, domin jam'iyyar ita muka gini da ita. Amma yanzu ba yadda za a yi ta ci zaɓe, ta riga ta mutu, musamman ma a nan jihar Kano, a ko'ina, kowane mataki, kowane mukami a jam'iyyar PDP. Mafi akasari waɗanda suke takarkari a jam'iyyar nan, wani gurin mutum biyu ne, wani gurin ba kowa, wani gurin mutum uku ne. Akan me? Me hujja? Dan son zuciya, dan rashin kishi, dan rashin ƙauna al'umma, dan rashin so ita jam'iyyar ta ginu. Kawai 'yan jari hujja sun zo sun shiga jam'iyya suna nema su yi abin da suka ga dama. In ba kai ba sai ɗanka, in ba ɗanka ba sai ɗan jikanka ko ɗan tattaɓa kunnanka. Ba wanda ya isa mun gama goya shi kuma ya ɗebo mana 'ya'yansa ya ce mu goya su, wallahi ba wanda ya isa. Jam'iyya ta mu ce, mu ne shugabanni, kuma ban gama halukin da ya isa ya sauke mu ban ba lokacin mu ne ba.
To amma Alhaji Nagoda, ba za a ce wannan zafin sauke ku da aka yi ba ne, tunda kotu ta ba da hukunci cewa shugabannin da suke a jihar Kano tun daga sama har ƙasa ta sauke su, kuma uwar jam'iyya ta aiko
da suka yi wani laifi. Me isa lokacin da kotun ta ce mu ne shugabanni, me isa ba su girmama wannan hukuncin kotun ba? Muna kotu a yanzu ma mun ɗaukaka ƙara, kuma mu ne shugabanni, zaɓen mu akai, babu wani wanda ya isa ya sauke mu sai lokacin mu yayi. Wani mutum, mutum ɗaya ko mutum biyu ko mutum uku, wallahi ba su isa su shiga ɗaki kawai su ce sun sauke mu ba. Ban ga wanda ya isa ba, ban ga kuma wanda zai isa ba. Allah ne ya naɗa mu, Allah ne ya ba mu dama, ya kawo lokaci mu yi abin da muke so, kamar inda suka yi mana abin da suke so a 2019.
Suka rinka tafiya gurin Ganduje, suka rinka ikirari da su da yaransu za su yi antifati. To billahi lazi ba antifati ba, har gwaggwa fati mu yanzu sai mun yi, kuma muna cikin shugabannin da mu za a hallaka PDP a jihar Kano.
To amma ta yaya za su ƙyale ku tunda sun san ga?
To kar su ƙyale mu, ba su ƙyale mu ba, ai mu ne dai shugabanni, ya za su yi da mu? Ai mun zama ciwon ido sai haƙuri. Ai mun zama kuturwa uwa, a ci abinci da mu dole kuma a siɗe mana hannu. Ya za su yi? Ina suka iya? Ka zo ka ɗauko man ɗanka ka ce shine ɗan takarar gwamna, a kan me? Wani aiki ya mana? Ya mutumin da ya je kwamishina a zamanin gwamnatin Ganduje, aka ba shi kwamishina, kaji ma dan rashin ta ida yake gaya Gandujen bakan magana, kuma yanzu ya zo ya ce shine zai mana takara. Yaushe da jam'iyya da waduwa suka haɗa kai ko suka haɗa baki ko suka haɗa kunne ko suka haɗa ƙafa suka dawo suka ce sun dawo? Ya za mu zaɓi Alhaji Muhammadu Sani Abacha, wani mutum ya zo ya ce shine ya yi mana takara, a kan me? Ko ba sanatan da kake gani na Kano ta tsakiya, ai kaga Barista Laila Buhari muka zaɓa. Wani mai ido da kwalli ya zo ya ce wai shi aka zaɓa. Yaushe muka zaɓe ka? Yaushe ka da jam'iyya? Ko da yake muna tare da shi a jam'iyyar, wani gata ne Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso bai musu ba? Ai dama mun gaya musu kar su bari, kar su kuskura, su kula. Yanzu abin da suka shuka mana da Kwankwason ya fita, yanzu ya PDP take tana gadon asibiti aiko, kuma ba za ta warke ba. Domin mutane ne, Allah idan ya yi maka ni'ima ya ba in baka gode masa ba, to za ka gode wa azabarsa. Idan Rabi'u, na ce musu da Rabi'u Musa Kwankwaso ya fita, wallahi gara su Lami da dubu su fita. Me za su kawo maka? Wani ci gaba za su baka?
Yanzu Alhajiji, to me ya darin gamun kuɗi?
Saboda ƙaunar talaka irin nasa, saboda jajircewa da jam'iyyar, baya zuwa a haɗa baki ko a haɗa kunne ko a haɗa ƙafa da shi ai wa jam'iyyar antifati. Amma waɗannan mutanen kana gani akwai bidiyoyi, akwai audio, akwai hotuna. Saboda rashin kishin shi shugaban jam'iyyar na ƙasa, aka kai masa hotuna, aka kai masa bidiyon, ba abin da ba a kai masa ba, amma bai iya cewa a kirawo su a ladabtar da su ba. Mu ya isa ya ladabtar da mu? Akan me zai ladabtar da mu? Mu da muke so ma a tuɓe shi, a kore shi, me amfaninsa? Dole kuma a kore shi, dan ba zai iya kai jam'iyyar da in daga Abuja ne, wallahi ba zai iya kai ta ko Tafa ba. Idan daga nan Kano ne, wallahi ba zai iya kai ta 'Yan Lemo ba. Idan daga Jigawa ne, ba zai iya kai ta ko da Kwana Huguma ba ne. In daga Bauchi ne, ba zai iya kai ta Ningi ba. Idan daga kai ba daga inda ya isa iya kai ta ko da nan daga ƙofar ɗaki ne ya fito da ita ƙofar gida. Haka ake shugabanci? Haka ake tsari? Me yasa mu ba za mu zama, mu muna dattawan arewa, idan muka ba shi shawara ba zai ɗauka ba? Ya fi mu iya siyasan ne? Ko ya fi? Ai wannan ma wallahi da a ce Iyorchia Ayu ne shugaban jam'iyya na ƙasa, gara a ce ni ne ma shugaban jam'iyya. Dan ba zan yi irin wannan batar na da ba hallatsar da yake ba, ba zan iya ba.
To ai kai kuma ka raba kafa.
A ba ya sai in haɗe kafa ta? Ai dole in raba kafa dan in sha iska. Me yasa me ka ne? Ai dole in raba kafa. Ha, ga waɗanda suka raba kafa, suka raba menene, ba abin da ma ba su raba ba. Ha, ya ba za mu zo mu ma mu raba ta mu kafa ba? Za ka iya gani na ai a ko yanzu na yadda da jagorancin Ambasada Aminu Wali, shine jagoran jam'iyyar PDP na jihar Kano, amma ban yadda ɗansa ya mana takarar gwamna ba. Kaga shine ƙa'ida, shine lissafi, shine gaskiya. Muhammadu Abacha muka zaɓa, shi muke so, saboda Malam Ibrahim Shekarau lokacin da ya shigo bai sanar da ni ma ya shigo ba.
To kai kuma awa?
Ya ni awa, ni da nake shugabancin jam'iyya, kuma amini na ne malamin nan. Yanzu da muka yi wa Ganduje batar na da ni da shi a gidansa, ya ce ni a matsayin wa? Ai shi malam ya san kowaye ni.
To amma ai shi dan jam'iyya, dan karamar hukumar Nasarawa
A ko dan ina ne, ni ba dattijan arewa ba ne? Na fi malam muhimmanci a jam'iyyar nan. Nawa ake bani? Nawa aka biya ni? Ko da zan shiga waye gayyace ni? Waye biya ni? Kishi ne ya kawo ni. Amma shi zargi yayi yawa, ana cewa an yi lissafi. In kuma an yi lissafin, me yasa ba za a zo a gaya mana ba lissafin me aka yi, me aka siyar, me za a siya, me ake siyarwa, cinikin me ake? Ai kaga dole ne a hakkinmu ne mu a matsayin mu na shugabanni a gaya mana in gaskiya ne, saboda zargi yayi yawa, ana ta faɗan maganganu, an ce shi malam kullum sun zama 'yan fansho na siyasa. Kaga wannan ba daidai ba ne. Yanzu mu dattawan arewa wani ya ce mana mu 'yan fansho ne? Malam yanzu ba zai iya sa a zaɓi Atiku ko a gidansa ba. Mu ko yanzu sai mu yi wa Atiku gata a zaɓe shi ma a jihohin arewacin Najeriya, saboda a kishin da ake ganin mu da shi da girman mu da dattawan arewa suke gani, sai mu kururuwa mu ci a zaɓe shi. Amma muhimmin abin da yasa ba za mu yi tallan wa'annan mutane ba, saboda abin da aka yi wa Rabi'u Musa Kwankwaso duk suna zaune suna ji suna gani. Abin da ya samu Rabi'u Musa Kwankwaso, ina gaya ma duk wa'annan shugabannin mafi akasarin su, hatta da 'yan takarkari, wallahi shi zai same su, saboda bakin ciki ne da hassada yake damu mafi akasarin shugabannin. Allah ya gina mutum, yaya za a yi su rushe gininsa?
To ta yaya za ka rushe ginin Allah? Yanzu ba gashi ya je ya ɗauki jam'iyya ba, an ce in ya isa ya ɗauki jam'iyya, ya ɗauki jam'iyya, gashi nan ƙanshin ɗan goma take. Ina so ma in koma can, kuma nan kuma ga dattawa suna cewa a in zama na a PDP saboda a kashe ta tare da ni, a kai ta kabari.
To kuma sai su baku ku zauna.
To ya sasi? Akwai wanda su da suka rinka zuwa gurin Ganduje wani ya hana su? Ka duba lokacin baya kafin Sanata Rabiu Musa Kwankwaso zai shigo, zaɓe fa za a yi a Minjibir, amma mutanen nan aka zarge su da sun sai da zaɓen. Zaɓe za a yi na ƙananan hukumomi, mutanen nan aka zarge su sun ki shiga zaɓen ƙananan hukumomin. Muka zo Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ya zo, bi kudirar da ƙarfin ikon Allah muka ci 'yan majalisu, ana zaton ma a cikin kashi huɗu, kashi uku da wani abu Rabiu Kwankwaso ne ya cinye a 2019. Suka zo malam, tun da nake ban taɓa gani an yi wa dimokuraɗiyya wulaƙanci irin a 2019 ba.
Kamar
a zamanin Muhammadu Buhari, zamanin da muke ganin za a yi abin da ya dace da dimokuraɗiyya domin ita ta kawo shi, kuma duniya ta sani Rabiu Musa Kwankwaso ne yasa aka zaɓi Buhari, shi ya karɓo masa zaɓensa.
A ina?
Cikin ƙudurar Allah a Najeriya. Ai duniya tana nan, ai a tafin hannu take. Buhari da bakinsa ina jinsa da kunne na yana cewa ya zo gurin mai sa'a ya dafa kansa ya samu sa'a. Cikin ƙudurar Allah, Allah ya sa Kwankwaso ya dafa kan nasa ya samu sa'a. Amma suwa aka fara wulakantarwa a jam'iyya? Su Rabiu Musa Kwankwaso. Allah sai ya bar wa'annan abubuwa. Yaya za a zo a gama gina tsari, a zo a tsara abubuwa? Shi yasa kaga ya kasa komai, bai yi komai ba, ba zai iya komai ba, kuma ba zai komai ba har ya sauka.
Ya shekara kusan 8 yana shugaban ƙasa, amma a ce babu wani abu da za a nuna a ce shi yayi.
Shi kullum ai abin da ake nuna adalci ake yi. In yayi wani abu zan nuna, amma ka tafi hanyar garin su ka gani gona, makabarta ce aka yi aka ce ta 'yan shinkafa ce. Duk ɗan shinkafar da ya ɗauko buhu ɗaya sai ka ji an yi masa abin da ba daidai ba. Buhu ɗaya. Wani irin abu ne irin wa'annan abubuwa? Ca nake da ka zo ka zama shugaban, abin da za ka yi kan ba ka so a sai shinkafar da 'yan waje, ta gida kake so, to sai ka inganta na gidan. Ka bari a rinka sai da ta gidan 10,000, 12,000, ka bar kaddara ma 15,000, ka ce waccan 40,000. Wane ne zai je i ɗauka yar 15,000 zai je isa kuma a inganta ta a sa ta ta kyau? Wane ne ina da shinkafa yar 15,000 zai je isa yar 40,000? Ka hana shigo da su. Menene tsari? Menene dalili? Me kake gani ka inganta wanda mu za mu gani mai farin ciki, mai maka murna, mai maka addu'a? Ai a kullum abin da ake yanzu, ni billahi azimu da zan gan shi ma da zan gaya masa, mai girma shugaban kasa, a kirawo Goodluck Jonathan a bashi haƙuri. Irin abubuwan da muka rinka faɗa masa, muna su ce masa mai malafa, a bashi haƙuri ka sauka ka bashi ya ƙarasa wata 6, mai yiwuwa ma dan samu sanyi a zuciyarmu. Amma an baka irin wa'annan mukamai, kayi abubuwa iri daban-daban, kala-kala, amma ba wani abu da za mu ɗauka mu a matsayinmu da muka yi tallan ka mu nuna mu ce ga abin da kai. Wannan malam abin takaici ne, abin bakin ciki ne. Idan magana kake ta harkar tsaro, ina tsaron yake? Ka duba irin abin da ake yi yake faruwa a ƙasar nan. Idan magana kake yi ta harkar ruwan sha, ina yake? In magana kake yi ta ilimi, yau ina ilimin yake? 'Yan ASUU suna yajin aiki shekara 7, shekara ta wata 6, wata 7. Me dalilin irin wa'annan abubuwa? Amma yanzu kana gani 'ya'yansu fa, surukansu fa na gani fa ana haska a hotuna da iyalansu suna cewa wai sun je, wai 'ya'yansu sun gama makaranta a ƙasashen waje. Ɗan talaka ina gida, waye zai zaɓe su? Wane ne zai zaɓe su? Wannan malam abin takaici ne, abin bakin ciki ne.
Ko na ku ganin akwai wani abin da ya wanda shi zai yi Shi wanda kuke goyon baya.
Shi wa? Shi a wani muke goyon ba? Kwankwaso ko Atiku?
Na jam'iyyar.
A'a, ni kaga jam'iyyar PDP nake ciki, amma antifati zan mata. Wallahi tallahi sai ne mata antifati.
To ya halatta haka?
To shine halak ba kakanninmu muka ga sun yi ba.
Su ake?
A ga su nan kana gani, ka zagaya ka tambaya su waye kakanninmu da suke cewa su ne NG satin ko GNG 34 ko 30 nawa ko NG wane ne, ka je ka tambaya ka ji su waye su, me suka yi wa jam'iyyar, wani gina jam'iyyar suka yi. Su dai kullum ya zama jagoranci yana hannunsu, ko jam'iyya ta ci zaɓe ko kar ta ci zaɓe ba su damu ba. Yaya, a ina ake haka? Amma ai idan halak ne yin antifati, za mu yi koyi da wa'annan shugabanni wanda muka gani a 2019 da muka gansu tare da gwamna, ya ba wa 'ya'yansu SA SA da advisor da kwamishinoni, haka ya ɗauka ya babba su. Malam, a ina ake irin wannan abubuwa? Ni fa ni ne na fito da Ganduje da ni da Ɗan Bilki. Allah ya ji kan Tijjani Bala Ƙala Rawi, ka je ka gani masallaci ne na Fage. Allah ya ji kan murigayi sarkin Kano Alhaji Ado Bayero. Wallahi inda zai taso daga lahira, idan an mutu ana dawowa, idan ya zo ya ga abin da aka yi wa masallacin waje, sake mutuwa zai saboda bakin ciki.
Yaya za ka zo, wace majami'a ce a Kano take da shago? Ka isa ma kai wa majami'a shago? Su ai sai mu ce ma sun fi mu kishin addinin su. Addinin mu shine addinin gaskiya, addinin Musulunci, ko su sun yarda. Amma me isa ba wata majami'a da take Kano wadda aka yi mata shago ƙwaya ɗaya? Ba kuɗin shiga ake cewa ake nema ba? Masallaci ne za a yi masa shago? Ka je ka ga masallacin Idi, tun da nake ban taɓa ganin irin waɗannan abubuwa ba. Ka je Jigawa, ka je Bauchi, ka je Gombe, ka je Zamfara, ka je sauran jihohi ka gani. Walla ko ƙasar da ba ƙasar ƴan uwanmu ba, ƙasar abokan zamanmu, ba za ka je ka ga masallaci an masa abin da aka yi masa a Kano ba.
Ko kuke ɗauko tallan ɗan takara. Wani lokacin ana zargin cewa ba ku auna nagartarsa, sai ku gaya wa jama'a ku ce ku zaɓi.
2019 mun auna nagarta, na ce ka a zaɓi Ganduje. Kuma shi da bakinsa ya fito ina cewa zai hau kan Dala ya faɗo akan talakawa. Talakawan suka yadda, Allah ya yadda muka yaƙi irin na siyasa. 2019 Ganduje bai ci zaɓe ba. Ko Alƙur'ani ka bani sai na dafa. Idan da wani ɗan gandujiya da ya isa ya zo mu je masallacin Juma'a mai alola mu dafa Alƙur'ani, zan dafa. Ganduje bai ci zaɓe ba ranar 9 ga wata wanda aka yi na 2019, bai ci zaɓe ba, billahi azimu. Kuma da bakina da kunne na na ji shi ina cewa an yi kaci baka ci ba kaci. Kuma na sake jinsa ina ɗaukan miliyan 2 ina bayarwa a local government, local government. Wannan local government an kada shi, sai ya ba su miliyan 2 ladan kayar da shi da aka yi. To a haka zai zo i gaya mana ya ci zaɓe? Ta yaya ya ci zaɓe? A yaushe ya ci zaɓe? A wani guri ya ci zaɓe? Wannan abun ba za mu yarda da shi ba. Dole sai mun zo mun yi aiki, mun yi yaƙi, mun yi abin da ya kamata, domin wa'annan mutanen idan baka zo kana nuna musu ga abin da ya kamata ka nuna musu na gaskiya ba, ba za su ɗauki gaskiyan nan ba. Mu ka'ida abin da muke yi, mun yarda da cewa abin da muke so mu yi saboda mun kyautata wa yau saboda gobe. Saboda yanzu idan ma mutum ya ce zai wani zaɓi APC, wani ɗan kishin ƙasa ne zai zaɓi jam'iyyar APC? Babu shi. Babu ɗan kishin ƙasa mai san al'umma. In magana kake ta ilimi, waye yake da ilimin? Idan magana kake yi ta kwance hankali, waye hankalin waye a kwance? Idan magana kake yi ta ɗan kishin ƙasa, waye na ɗan kishin ƙasa ne zai so APC ta ƙara zuwa? Kaga ƙaruwar layi ma sun ɗauki mai zazzaɓi sun kawo shi. Ita jam'iyyar tana zazzaɓi, shi ma yana zazzaɓi, gwamnatin tana zazzaɓi, ƙasan ma gaba ɗayan ta ta sha zazzaɓi ita ma.
Mun koro, amma kuma lokaci mu ma ya kore. Ban Allah kai mu sati mai zuwa za mu ci gaba inda muka tsaya. Amma da duk wayanda suka taimaka muka kawo muku wannan hira, nake cewa a tara da mu rana ita Allah kai mu domin ganin ci gaban shirin. Sunana dai har kullum Balaraba Musa Muhammad, nake cewa a ci gaba da kallo lafiya.
Da cin mutuncin juna hankali.
Ya masanin.